Sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sirrin Kasuwa, wanda MU Hausa TV da kuma Sirrin Kasuwa TV Abuja ke gabatar muku da shi. A koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen gano tattalin arziki ƙasa, noma, kiwo, hatsi, sana'ar mota, gwari, fawa, gwangwan da kuma tattaunawa da mashahuran mutane waɗanda suka yi shura a duniya. To yau dai shirin namu ya samu nasarar ganawa da Alhaji Sirajo, mai sana'a, mai harkar zinare da kuma harkar motoci, gashi kuma ɗan siyasa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su gabatar da sunanka da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sirajo Musa, mazaunin Abuja. Youth leader na Zabarkan, ƙungiyarmu na Zabarkan a Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina muku marhaba da zuwa.
To ranka ya daɗe, ga ka mashahurin ɗan kasuwa a harkar zinare da kuma harkar sai da motoci, ga ka kuma ɗan siyasa, ko ta yaya aka samu kai a wannan matsayi?
Alhamdulillah, kasuwanci dai kusan in ce mun gaje ta tunda tun mun tashi iyaye da kakanni abin da suke yi kenan. A sannu a hankali siyasan kuma mun samu abokananmu da suke cikin harkan siyasa suka gayyace mu da kuma al'ummanmu da muradin al'ummanmu wayanda suke kauyuka, muka shigo siyasa saboda wasu abubuwa da muke gani a ce tauyewa ko kuma ake hana mu mutanenmu na ƙauye, wanda muke gani mu da muka ɗan samu muka shigo birni, ya kamata a ce mu ma mu shigo siyasan nan a ɗan dama da mu.
Ranka ya daɗe, na ɗan dawo baya kaɗan, za mu so mu ji takaitaccen tarihin ta ya aka yi kafin a sha wannan.
Tarihi na, an haife ni a Dandi Local Government, Kebbi State, a wani ƙauyen da ake kiran shi a Kyangusu, kusa da Kamba, Buma Ward. An haife ni a nan, na girma. Na fara firamare ɗina ne a ƙauyenmu, ana kiran shi Tudan Sani. Nan na yi firamare ɗina, na zo Kwantagora na yi sakandare ɗina.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji yanayin hada-hadar zinare yake tafiya. Kuma wani irin ma kuke sayarwa, sannan daga ina kuke samar da shi?
Alhamdulillah, zinarin muna hada-hadan kasuwan zinari a nan Wuse Market. Muna sai da kayan alat na zinari kenan na kawa da kuma wayan da ake haƙowa daga cikin irin dazuzzuka haka da sauransu, da kuma ƙananan duwatsu, duk muna harkokin irin na mining dai haka.
Yanayin hada-hadar kasuwancin mota?
Hada-hadar kasuwanci, alhamdulillah, alhamdulillah, kasuwanci yana tafiya abin da ya kamata, alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Mu dawo ɓangaren siyasa. Za mu so mu ji matsayinka a ɓangaren siyasa kuma da irin faɗi tashin da aka yi.
To, alhamdulillah, a siyasa, harkan siyasa, mun shiga siyasa ta dalilin mai gidanmu Alhaji Aminu Mai Zinari, domin shi ya gayyace mu duk Zabarmawanmu da ke nan, ya kamata a ce mun shiga cikin harkan siyasan nan a zo a dama da mu. A siyasan da aka yi, siyasan da ya gabata, mun yi iya ƙoƙarinmu, ya gayyace mu, mun tashi nan ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, dukanmu da 'yan uwanmu da ke nan, mun tashi mun karkata kawai mun zuwa ƙauyenmu baki ɗaya, muka yi siyasa bakin gwargwado abin da ya sawwaka.
To, ranka ya daɗe, ko akwai wani kira da ko shawara da kake da shi ga kwastomomin ku?
Kwastomomi?
Ko albishir?
To, alhamdulillah, shawaran da nake ba kwastomominmu shine kasuwanci dai sai an yi haƙuri. Sai an yi haƙuri kuma alhamdulillah kwastomomin da mu suke kawo mana kaya daga sassa daban-daban da kuma wayanda suke saya a hannunmu.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin nan yana so ya mu'amala da kai ta fannin siye da siyarwa ko hada-hadar gwal da ko na fannin motoci, shin ta wace hanya zai same ka?
Alhamdulillah, za a iya same ni Muna nan a Wuse Market, Block A1, Shop 03. Za a iya samu na ta contact a lambobinmu kamar haka: 08034792350. Dangane da siyasa, mun yi siyasa kuma alhamdulillahi mun ba da gudunmuwanmu, musamman a karkararmu Dandi Local Government, a ward ɗinmu a Buma Ward. Gaskiya mun iya ƙoƙarinmu da mu da 'yan uwanmu da mutanenmu, kuma mun ba da ƙarfinmu da lokacinmu da time ɗinmu kuma da dukiyoyinmu mun saka a cikin wannan al'amarin. Amma sai dai alhamdulillahi, ita siyasa sai haƙuri. Mafi yawancin siyasa, wayanda suka sha wahalan siyasa gaskiya ba su suke cin more siyasa ba, domin abin da muke tsammani gaskiya ba haka muka ba, ko in ce ba haka muka samu ba gaskiya. Gaskiya 'yan siyasan namu, musamman a memban namu na Dandi Arewa, gaskiya zan iya cewa da yayi watsi da mu gaskiya, musamman mu da muke zaune a nan.
Ko akwai wani kira ko roƙo da kake da shi zuwa gare su?
To, alhamdulillah, kiran da nake yi shine ina roƙonsa ya tuna kuma ya dube mu, musamman abokina Alkasim KGK. Tare da shi muka yi duk wani gwagwarmayan da muka yi a siyasan nan. Duk karkaran nan ba inda mu yawo da shi ba, a wurare daban-daban daban-daban. Amma alhamdulillah, tun da Allah ya kai mu ga ci wannan siyasan, sai kuma abun da muke zato ba haka muka gani ba gaskiya. To, muna da kira ga ɗan majalisar namu ya duba, ya sake dubawa, ya dubi matsayinsa da kuma matsayin Alkasim a gurinsa da kuma gudunmawan da ya bayar a cikin wannan siyasan. Ya kamata a ce a duba a gani abubuwan da ya kamata a masa, ko in ce abin da ya kamata a masa.
Yanzu me burinka da kake so ka cimma a rayuwarka, musamman da ka shiga cikin harkar siyasa?
Alhamdulillahi, harkar siyasa burina shine a kula da mutanenmu na karkara, mutanenmu na karkara wayanda suke kauyuka, a kula da su, a ba su hakkokinsu. Saboda da yawa akan ba 'yan siyasa ko wakilansu sai su tauye, ba su abun gudunmuwan da ake bayarwa baya isa gare su. Dama ni burina shine abin da ake samu ake bayarwa, gudunmuwan da ake ba su dangane da noma da kuma harkar lafiya da hanyoyi da ruwan sha da su da ilimi, musamman matsalan ilimi. Muna da ƙarancin ilimi gaskiya, musamman kabilunmu na Zabarmawa. 'Yan siyasa sun yi watsi da mu a ta wannan ɓangaren, an yi watsi da mu sosai. Muna roƙonsu, muna kira ga gwamnan namu, Dr. Idris Nasiru, muna kiran shi kula da mutanenmu na karkara, musamman harkan ilimi. Gaskiya an samu, ana samu, ko in ce kabilunmu na Zabarma mun samu kuma baya sosai a ɓangaren ilimi. So muna roƙonsu da shi memba namu da chairman namu na Dandi Local Government, dan Allah da Annabi a kula da mu, a samu muna makarantu da kuma malamai da za su dinga karanta. Don ko an gina makarantu babu malamai masu karantarwa, nan ake samun problem, matsala. Saboda yawa akan tura malamai su ce ba za su isa kawai karkara ba. To a cikin mutanenmu akwai wanda suke iya karantarwa, amma me ba a ba su dama. To roƙon da muke kenan, don Allah a kula da mu, a ɗan kuma samu muna a magunguna da ruwan sha da kuma ilimi, musamman ilimi, musamman ilimi. Ilimin dai shine dai iya abin da muke buƙata gaskiya, shine iya magana. Sai da sunan kamfaninmu Alhaji Aminu Mai Zinari a Wuse Market. Muna sai da gold 18 karat, muna sai da 21 karat, muna sai da azurfa. Kuma insha Allahu muna marhaban da kwastomomin da za su zo. Muna kuma sayar masu insha Allahu da a cikin Farashi mai rahusa in Allah ya yarda.
An zo ɓangaren harkokin mota ma harkar motoci.
Harkar motoci ma, insha Allah muna sai da mota, muna sayan motoci daga waje. Duk da yake zuwa Kwatano yanzu ya yi karanci, amma mukan saya daga waje haka irin su Canada, Amurka muna kawowa. Su kuma muna da motoci kala-kala irin su kiran Toyota, Honda da su Lexus da kuma irin su kiran Hyundai, dukansu muna da su. Kuma insha Allah muna saidawa a cikin farashi mai rahusa. Muna nan, kasta ɗinmu yana nan, in an wuce Shema Police Station nan Katampe, bayan hannunka na dama, a nan ne a G7, nan ne wajen kamfaninmu insha Allah.